مرض النبي ومات بين ترائبي، فاليوم يومي والزمان زماني. زوجي رسول الله لم أر غيره، الله زوجني به وحباني. وأتاه جبريل الأمين بصورتي، فأحبني المختار حين رآني. أنا بكره العذراء عندي سره، وضجيعه في منزلي قمران. وتكلم الله العظيم بحجتي وبراءتي في محكم القرآن.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى أزواجه وذريته وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara haɗa fuskokinmu a wannan rana ta Asabar, wanda ya daidai da 8 ga watan Rabi'ul Akhar, shekara ta 1446 bayan hijira, wanda hakan ya dace da 12 ga watan 10, shekara ta 2024 miladiya. Zama na takwas cikin ci gaba da karatun wannan littafi na Sifatu Salah, wallafar Muhammad bin Salih Al-Uthaymin, Allah yi masa rahama. Idan ‘yan uwa suna tare da ni, yau za mu ɗora karatu ne a cikin sabon fasali, alfasulu as-sadis, fasali na shida, hukumu tariki salati, hukuncin tariku salati. Wane ne tariku salati? Huwa alladhi taraka sala, shine wanda ya bar sallah, ya ƙi yin sallah, shine tariku salati. Menene hukuncinsa a musulunci? Yau shine abin da za mu tattauna. Malam ya ce tarku salati yanqasimu ila qismaini. Barin sallah, mutum ya ƙi yin sallah, yanqasimu, ya kasu, ila qismaini, zuwa ga kaso biyu. In an ce wane tariku salati ne, wannan aikin nasa na barin sallah ya kasu kaso biyu kenan, su ma tariku salatin kala biyu ne. Malam ya ce ahaduhuma, ɗaya daga cikin barin sallah na ɗaya daga cikin wannan biyun, ayyakuna ma'a jahadi wujubiha, ayyakuna, ya kasance ya bar sallah ma'a jahadi wujubiha, tare da inkarin wajabcin sallah, tare da fito na fito da wajabcin sallah. Ya bar sallar kuma bai yadda sallar wajibi bace ba. Shine matakin farko. Malam ya ce fahaza, kaga irin wannan aiki na mutum ya ƙi yin sallah kuma ya ƙi yadda da cewa sallar wajibi ce, kufrun, wannan kafirci ne, bila shakkin, ba tare da kokwanto ba. Malam ya ce li'anna jahda wujubi salati, saboda li'anna, saboda jahda wujubi salati, a inkarin wajabcin sallah, al-mafrudati, wadda take a bar farlantawa, kufurun, kafirci ne, litakdhibihi Allah wa rasulahu, saboda ya ƙaryata Allah, ya ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wal mu'minina, ya kuma ƙaryata ijma'in muminai. Muminai sun yi ijma'i akan cewa wannan sallolin guda biyar wajibi ne. Ba wani mumini da ya fitar ƙafa ya ce ko azahar ko la'asar ko magariba ko isha'i ko sallar asubahi, ɗaya daga ciki ya ce ba wajibi ba ne. Gaba ɗayansu wajibai ne. To sai wani ya zo inkarin wajabcinsu, kaga wannan ya saba wa ijma'in wato ainihin muminai.
Imamu Ibnu Hazmin a cikin Annubza yake cewa kafirci ne saɓawa wato ainihin ijma'i a musulunci. Sannan kuma wanda ya wannan ya ƙaryata Allah. Wanda ya wannan aikin ya me? Ya ƙaryata Allah, saboda Allah ya ce hafizu ala salawati was salatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Allah ya wajabta wa mutane sallah, shi kuma ya zo ya ƙaryata ya ce ba wajibi ba ne. Kaga ya ƙaryata wato ainihin a Allah. Haka kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisi ya ce umirtu an uqatila nasa hatta yashhadu alla ilaha illallah wa yuqimus salata. An umarce ni da na yaƙi mutane har sai sun shaida babu abin bauta bisa ga cancanta sai Allah, kuma su tsaida da sallah. Shi kuma kaga kenan sallah wajibi ce. Shi mutum ya zo ya ƙaryata wajibcin nan, to ya ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a nan wajen ne zan ce mu lura da wani abu. Akwai sauƙi cikin ka saɓa wa Allah kana sane da cewa abin saɓan Allah ne, fiye da ka mayar da saɓan Allah ba saɓan Allah ba. Misali, mutum ne yake shan giya, ya yadda giya haram ce amma yana sha. Wani kuma yana shan giyan kuma bai yadda haram ba ce. Wanne ne ya fi tsanani? Wanda ya fi sauƙi shine wanda ya yadda haram ne duk da yana sha. Wanda ya fi tsanani kuma shine wanda yana sha kuma bai yadda haram ba ne, saboda ya fita daga musulunci, saboda ya ƙaryata Ƙur'ani. Allah ya sa an gane. To yaya kuma wanda baya sha amma bai yadda haramun bace, ga kuma wani yana sha amma ya yadda haramun ce, wa ya fi girman laifi? Wanda bai yadda haramun bace. Wanda baya sha kuma bai yadda haramun bace shi ya fi tsananin laifi, saboda shi arne ne, ya ƙaryata Allah. Shi kuwa wanda yake sha kuma ya yadda haramun ne, shi kawai fasiki ne, ya saba wa Allah. Muna kuwa gane? Yawwa. Kaga in a hankali ne zai a ce wancan a shi da baya sha. Yawwa, to ba haka ba ne. To mu ci gaba. Malam ya ce a saboda li'anna jahda salati, saboda li'anna jahda wujubi salati, saboda inkarin wajabcin sallah al-mafruḍa wadda Allah ya farlanta, kufurun, wannan ai kafirci ne. Litakdhibihi, saboda wanda ya aikata hakan ai ya ƙaryata Allah wa rasulahu, ya ƙaryata manzon Allah, wal mu'minina, da kuma muminai. Malam ya ce wa qad qala ta'ala, shi kuwa Allah madaukakin sarki ya faɗa. Allah ya ce wa may yushaqiqir rasula, duk wanda ya fito na fito da manzon Allah. Manzon Allah ya ce kaza, shi kuma ya ce a'a. Manzon Allah ya ce ga yanda za a yi, shi kuma ya ce ba haka za a yi ba. Manzon Allah yana wani gefe, shi kuma ya koma wani gefe ya tsaya. Ina jin an gane. Shine wa may yushaqiqir rasula, yayi tawari da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A'a, shine wa may yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda, bayan shiriya, bayanin gaskiya ya bayyana a gare shi, wa yattabi, kuma ya bi wata hanya, ghaira sabilil mu'minin, ba hanyar mu'minai ba ta yi wa manzon Allah da'a. Irin wannan nuwallihi ma tawalla, za mu jibinta masa abin da ya jibinta wa kansa na kafircewa Allah da manzon Allah, wa nuslihi jahannam, za mu shigar da shi wutar jahannama, wa sa'at masira, tir da makoma idan ta zama ita ce wutar jahannama. Malam ya ce wa kana jahadal wujuba likaunihi illa kai na yi tsallake ko? Nayi tsallake illa idza, haka ne? Illa idza kana jahadal wujuba likaunihi hadisa ahdin bi islamin.
Malam ya ce wannan kam wanda baya ya bar sallah kuma bai yadda da sallah wajibi ba ne, kafiri ne ba tare da shakka ba. Ga kuma aya malam ya kawo. To sai malam ya ce illa, sai dai, iza, idan, kana, shi wannan wanda ya yi inkarin wajabcin sallan ya kasance jahadal wujuba, ya yi inkarin wajabcin sallan ne likaunihi haditha ahdin bi islamin, saboda shi sabon shiga musulunci ne. Wani ne yau ya musulunta, bai san hukunce-hukuncen musulunci ba, sai aka ce kai ka tashi kai sallar magariba man, sai ce a shi ba zai yi ba, ai ba wajibi ba ce ba, shi bai yadda wajibi ba ce. Kun ga wannan ai bai sani ba, jahili ne, yanzu ya shigo addinin. To shine malam ya ce illa idza kana jahadal wujuba likaunihi hadisa ahdin bi islamin fayumkinu ay yakuna jahilan. Fayumkinu, to zai iya yiwuwa, ay yakuna, ya kasance, jahilan, jahili ne shi, bil hukumi, dangane da hukuncin wajibcin wannan sallah. To a irin wannan yanayi fala yakfuru, ba zai kafirta ba, ko kuma fala yukfaru, ba za a kafirta shi ba, hatta yubayyana lahu al'amru, har sai lamari ya bayyana a gare shi, har sai an karantar da shi ya san cewa Allah fa ya wajabta. Duk da haka ya zo ya ƙaryata, ya ƙi yadda da wajabcin, to lokacin ne kuma za a yi wata magana ta daban. Thumma in anada, sannan idan ya yi taurin kai, ba da zalika, bayan an karantar da shi wajabcin sallah, kafara, to ya kafirta. An gane? Shi isa ai a ayar ma da malam ya kawo, ai Allah ta yi wa may yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda, bayan shiriya ta bayyana a gare shi, to lokacin ne ya kafirta. Amma shiriya bata bayyana a gare shi ba, to bai kafirta ba. To yanzu in tambaye ku, wani ne yake tsafi, yake sihiri, da sunan tsari, da sunan kaza, yana tsafi, ko in sun faɗa da wani ya tsafe shi, amma shi fa bai taɓa sanin Annabi ya ce tsafi kafirci ba ne, bai taɓa sanin cewa sihiri kafirci ba ne, Annabi ya hana, shari'a ta hana, bai taɓa sani ba, ya je yake ta yi har ya mutu yana tsafi. Wannan za mu ce mushiriki ne, kafiri ne, ba za mu yi masa sallah ba? Na in yana kan neman ilimi, iliminsa ne bai kai ba. To amma wannan shari'a ta bayyana a gare shi, wa may yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda. Shi yanzu wannan shari'a ta bayyana a gare shi? A'a, bata bayyana ba, bai sani ba. To idan bai sani ba, kaga ya jahilta. To tunda ya jahilta, shikenan, ba za mu ce masa kafiri ba, ba za mu ce masa kafiri ba, za mu yi masa sallah, za mu roƙa ma Allah ya masa gafara. Ya sunansa, in baya zuwa makaranta, wannan duk ba zai zama dalili na a kafirta shi ba, ba zai zama dalili na a kafirta shi ba. Baya zuwa makaranta kuma wannan wani laifi ne na daban. In ya je gaban Allah, Allah zai tuhume shi da ƙin neman ilimi, musamman kuma akwai guraren da zai je ya nemi ilimin amma bai je ba. An gane? Laifinsa na ƙin neman ilimi ne, amma da bai ilimi ba, bai sani ba, sai abin da yake kafirci ne, za mu kafirta shi? A'a. An gane? Amma fa mu lura da wani abu, sai abin da yake kafirci ne cikin abin da an hana shi ya yi. Kaga an hana yin zuwa gumbuka ko? Sai je sai Kaga wannan ba za mu kafirta shi ba. Amma malamai suka ce idan abin da aka yi mar umarni ya yi ne, sai ya je ya yi bisa jahilci, to wannan kuma ba uzuri ba ne. Kamar sallah, ba umarni aka yi ba a yi sallah? To ai tunda umarni ya zo ma a yi sallah, ai ka san an ce a yi sallah yanzu, to ya za ka je ka yi ta yadda ka ga dama? Ya kamata ka nemi ya za a yi. Shi kuwa cewa kar ka yi kaza, baka san an hana ba, ai kai kwata-kwata baka ma san zancen abun ba, an gane? Saboda haka to wannan kana da uzuri. Haka Ibnu Daqiqil Eid yayi bayani a cikin Sharh Umdatul Ahkam nasa. Na'am. Na'am.
Kai da zurfafa wajen ilimin ma ɗan ja baya.
Eh.
Kar ka san abubuwa ba da yawa. Ɗan ja baya kana da za ka iya.
Wai injiniya ya ce wato dai yanzu abin da ya fi sauƙi ga ɗan adam, kar ya san abubuwa da yawa, gaskiya ya ɗan ja baya. Wato wannan magana da injiniya ya yi, in ka tsaya ka nutsu ka kalle ta tsayi, za ga kamar dai tana da ƙanshin gaskiya. In dai mutum ya tsaya ya san farillan ainihinsa, kamar yadda wannan ya faɗa, malam mai Akhdari, ya yi abu na farko, tashihu imanihi, ya inganta imaninsa ta hanyar sanin tauhidi, ya san farillan ainihinsa, duk abin da aka wajabta mar ya sani, yana saukewa, sai kaga kamar maganar tana da ƙanshin gaskiya. Saboda gaskiya gwargwadon iliminka gwargwadon nauyinka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, da kun san abin da na sani, labakaitum kathiran, da kun yi kuka mai yawa, dariyarku kuma ta zama kaɗan. Da kun san abin da na sani, in ji manzan Allah. Shi yasa ana rawaitowa Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah sai ya kalli 'yan bid'a in suka yi wani abu sai ya ce, kun ga wannan abin da kuka yi, da ni nai da na zama arni, ku kuma saboda jahilai ne ku, ba zai yiwu a kafirta ku ba. Kenan magana za ga in ka tattara za ga kan to, amma fa kuma falala da girma da ɗaukaka ta masu ilimi a duniya da lahira kuma kai kuma ka rasa ta. Ibnu Hazmin yake faɗa a cikin littafinsa Mudawatun Nufus, yake cewa da a ce ilimi ba shi da wani sakamako a duniya da lahira sai kaɗai mutane wa'anda ba malamai ba za su soka kai, za su girmama ka, su kuma wa'anda suke malamai masu ilimi za su soka. Ko da iya wannan ce kaɗai falalar ilimi, da ya kamata mutum ya ƙarar da rayuwarsa wajen nemansa. To kaga dai kenan mutum sai ya zaɓa wanne wanne ko ba wanne ba. Allah ya datar da mu. Malam ya ci gaba da yi mana bayani, ya ce athani, na biyu, dama ba ya kasa mana tarikus sala ba ne ba ko kaso biyu, ko mu ce ya kasa mana tarkus salati ne, barin sallah, kaso biyu. Ya gaya mana na farko, wanda ya bar sallar kuma ya yi inkarin wajabci, babu wani saɓani a cikin cewa kafiri ne. Athani, to ga na biyu, ayyakuna, ya kasance taraka salata, ya bar sallah, baya yi, ya ƙi yayi sallah, kasalan, kawai tsabar kasala da san jiki ya sa shi ba zai tashi yayi sallah ba, wata hawunan, da kuma raina sallar. In na ce raina sallar, ba ina nufin yi mata izgili ba, rashin ganin girman zunubin ƙin yin sallah. Wannan wata hawunan kenan. Ma'al iƙirari, tare da tabbatar da, ma'al iƙirari, tare da iƙirari da tabbatarwa, bil wujubi, da cewa ita sallar wajibi ne.
Ya ƙi ne saboda son jiki, ya ƙi ne saboda rashin ganin girman zunubin ƙin yi ɗin, amma fa ya yadda fa wajibi ne wannan sallar. Sai ce to fahaza, kaga irin wannan, yud'a ilaiha, za a kira shi zuwa ga fa ya za a kira shi zuwa ga lallai ya zo fa ya me ya ci gaba da yin sallah. Yud'a ilaiha, za a kira shi zuwa ga kai ka dawo fa ka ci gaba da yin sallah. Wa yu'maru biha, a umarce shi da ya dinga yin sallah. Fa in salla, idan ya ci gaba da yin sallah, fa zaka, to wannan kuwa, yanda haka malai ce, fa in salla, idan ya ci gaba da yin sallah, fa zaka, to wannan kuwa. Me yake nufi da wannan kuwa? Magana ta wuce. Yawwa. Wa in istamarra, amma in ya doge ya ci gaba, ala tarkiha, cikin barin sallar ya ƙinta, faqad ikhtalafa ulama'u, to malamai sun yi saɓani dangane da sha'aninsa, dangane da hukuncinsa. Faminhum, a cikinsu akwai man ƙala, wanda ya ce, a cikin malamai akwai wanda ya ce innahu yakfuru, ya kafirta. Kuma wannan ita ce maganar shi ma malamin Muhammad bin Salih al-Uthaymin, ita ce maganar Imam Ibn Hazm, ita ce maganar su Dawud Zahiri, ita ce maganar malaman hadisi, cewa innahu yakfuru, shi ɗin ya kafirta, wa yuqtalu, kuma za a kashe shi, kafiran, a matsayin kafiri. Kun san akwai wanda ake cewa hukuncinsa hukuncin kisa a matsayin haddi, akwai kuma wanda za a kashe shi hukuncinsa hukuncin kisa a matsayin kafiri. Me bambancin wanda aka kashe shi hukuncinsa hukuncin kisa a matsayin haddi? Bayan an kashe shi kuma za a ɗau gawar a yi masa sallah. Shi kuma wanda aka kashe shi hukuncin kisa a matsayin kafiri, za a jefar da gawan ne, ko karnuka su cinye, ko ta riɓe, ko meye, sai dai ko gudun ɗoyi a je a yi haƙa a bola a binne. An gane? Ba za a kai shi makabartar musulmi ba. To za a kashe shi, innahu yakfuru wa yuqtalu kafiran wala yusalla alaihi. Ka gani ko? Mala ya ce ba za a yi masa sallah ba, wala yudfanu ma'al muslimina, kuma ba za a binne shi tare da musulmi ba. Ku je ku samu wani ruwa ku jefa shi a ciki, kifaye su cinye, ko ku samu wata bola da ake zubar da shara ku yadda shi a gun inda ake yadda jakuna da karnuka in sun mutu. Ko kuma in ba kwa son ɗoyi, ku je ku yi haƙa kawai a bayan gari, a jefa shi a ciki, a tura ƙasa a binne. Kaga idan da ana aiki da shari'ar musulunci, wanda za wa haka fa suna da yawa fa. Kaga yaran nan da suke a daidaita sahu masu wannan askunan, haka za a yi musu yawanci, ba fa duba. To wani kan ai kana ganin sa ka san wallahi wannan kan baya sallah. An gane? To mu ci gaba. Malam ya ce wa dalilu qawli haula'i min alqur'ani qaulullahi ta'ala. Wa dalilu qawli haula, dalilin maganar waɗannan malamai waɗanda suka yi mar wannan hukunci, min alqur'ani, daga qur'ani, qaulullahi ta'ala, faɗin Allah Maɗaukakin sarki, anil mushrikina, dangane da mushrikai. Allah ya faɗa dangane da mushrikai a cikin suratul Tauba. Bayan Allah ya ce waqa'udu lahum kulla marsad, ku yaƙe su, ku tare musu hanya, duk inda kuka samu arna ku karkashe su. Sai kuma Allah ya ce fa in tabu, amma idan suka tuba. Abu na nawa? Na ɗaya. Wa aqamus salata, suka tsaye da sallah. Abu na nawa? Na uku. Wa atawu zakata, suka bayar da zakka. Abu na nawa? Na uku. Fa in tabu, in suka tuba, wa aqamus salata, suka tsaye da sallah, wa atawu zakata, suka ba da zakka. Abu na uku. To fa ikhwanukum fid dini, A lokacin sun zama ‘'yan uwanku a cikin addinin Musulunci. Me ake nufi? Sun zama musulmi, to ku daina yaƙar su. Allah ya ce wa nufassilul ayati, muna bayanin ayoyi ne dalla dalla, liqaumi ya'lamun, ga mutanen da suke ilmantuwa, in an musu bayani suna ganewa. Wannan yana cikin hujjar waɗanda suka ce duk wanda ya bar sallah ya kafirta, ko da ya yadda da cewa wajibi ce amma ya ƙi, ya zama arni. Saboda me? Malam ya ce fa'indana al'ana jumlatun shartiyya. Fa'indana, a wajenmu yanzu a cikin wannan ayar, al'ana a yanzu, muna da jumla, muna da wata magana shartiyya wanda take jumla ce shartiyya. An ce jumla shartiyya, jumlar da take nuna wannan maganar da aka yi fa sharaɗi ne. Ash-shartu fiha min thalathati umur. Sharaɗin da yake cikin kuma wannan jumla da take cikin wannan aya abubuwa ne guda uku, kamar yadda muka ƙidanya da ku. Malam ya ce wa kanal jawabu, jawabu sharɗi ɗin kuma amran wahidan, abu ne guda ɗaya. Bari mu ɗan yi bayani a taƙaice. Idan aka ce sharaɗi, shine abin da sai da samuwarsa ne wani abu yake samuwa, sai da samuwarsa ne wani abu yake samuwa. Kamar yanzu ka ce, ka kalli ɗanka ka ce da shi, ba zan sai maka keke ba, ba zan ɗinka maka kayan sallah ba, sai ka mai da hankali zuwa makaranta. Kaga me sharaɗin da ka samar na ka sai mar keke, kai maka kayan sallah? Ya mai da hankali zuwa makaranta. Ina jin an gane. Kaga wannan sharaɗi ne. Sharaɗin tsakanin kai da shi, ya mai da hankali zuwa makaranta. In ya mai da hankali zuwa makaranta, to za ka sai maka keke, za ka yi maka kayan sallah. In ya ƙi mai da hankali fa, bai kawo wannan sharaɗin ba, to kuwa ba za a yi mar wancan abubuwan ba. An gane? Yawwa. To akwai abin da ake ce kuma jawabu sharɗi. Kamar yanzu a ayar aka ce idan suka tuba, idan suka yi tsai da sallah, idan suka ba da zakka, duk wannan ai sharɗan ne ake lissafowa ko? To duk idan sun yi wannan, me za a yi musu? Fa ikhwanukum fid din, sun zama ƴan uwanku a addini. To wannan in sun cika sharaɗin, in sun kaza, sun yi kaza, sun yi kaza, to kaza shine jawabu sharɗi, shine jawabu sharɗi. To jawabu sharɗi ɗin abu ɗaya ne, shine kawai fa ikhwanukum fid din. Akwai lokacin da jawabu sharɗi yake zama fiye da ɗaya. Kamar yanzu a ce idan suka tuba, suka tsaida sallah, suka bayar da zakka, to Allah zai yafe musu zunubansu, ya shigar da su aljanna. Kaga yanzu a nan jawabin sharɗin ya zama guda biyu: zai yafe zunubai kuma zai sa su a aljanna. To amma a wannan ayar jawabin sharɗin guda ɗaya ne, fa ikhwanukum fid din. To shine a nan wajen malam ya ce wa kanal jawabu, sai ya kasance shi jawabu sharɗi ɗin sai ya kasance amran wahidan, lamari ne guda ɗaya. Malam ya ce fa shartul awwal, sharaɗi na farko a cikin ayar, fa in tabu, idan suka tuba. Wasani, sharaɗi na biyu, wa aqamus salata, suka tsaye da sallah. Wa thalis, sharaɗi na uku, wa atawu zakata, suka bayar da zakka. Dama haka muka lissafa tare da ku ko? Malam ya ce kullu haza shartun, baki ɗayan wa'annan guda ukun da aka lissafa sharaɗi ne. Ammal jawab, shi kuma jawabu sharɗi ɗin, duk idan sun yi wannan me zai faru? Shine jawabu sharɗi ɗin gashi, fa ikhwanukum fid dini, sun zama ƴan uwanku a addini. Malam ya ce wa huwa wahidun, shi kuma jawabu sharɗi ɗin wahidun, guda ɗaya ne, bai da na biyu a ayar.
Wal qa'idatu, ita kuma ƙa'ida sananniya a wajen malamai, annahu, yanda lamarin yake, iza ruttiba shay'u ala shartin wahidin aw muta'addidin, fa innal jawaba la yatimmu illa iza tamma shartu. Iza ruttiba shay'u, idan aka jera aka gina wani abu ala sharɗin, akan wani sharaɗi, wahidin, guda ɗaya, au muta'addidin, ko kuma wasu sharaɗai sama da ɗaya, fa innal jawaba, shi wannan jawabu sharɗi ɗin, abin da zai faru idan sharaɗin ya cika, la yatimmu, shi jawabu sharɗi ɗin ba zai taɓa cika ba, illa iza tamma sharɗu, sai idan sharaɗin ya cika. An kwa gane? Misali, yanzu ka ce idan aka yi noma, kai, idan aka yi ruwan sama, aka yi noma, aka sa taki, amfani zai yi kyau. Yanzu kaga idan aka yi noma, idan aka yi ruwa, aka yi noma, aka sa taki, wannan duk ba su ne sharuɗan ba? Me jawabin sharɗi? Amfani zai yi kyau. To wannan amfani zai yi kyau ɗin fa ba zai cika ba, ba zai yi wa amfanin ya kyau ba sai wa'annan sharaɗai sun cika. Idan ka je kai noma, ka sa taki, ba a yi ruwa ba, to fa sharaɗi bai cika ba, saboda haka jawabin sharɗi ma ba zai yiwu ba. Idan ka je aka yi ruwa amma baka yi noma ba, ka sa taki, shi ma dai amfani ba zai yi kyau ba, saboda sharaɗi bai cika ba. Idan aka yi ruwa kuma ka yi noma amma baka sa taki ba, shi ma dai sharaɗi bai cika ba, to jawabin sharɗi ma ba zai cika ba. An fahimci wannan? To in mun fahimci wannan, yanzu bayanin da malam kawai zai zubo mana a nan kenan, za mu fahimta cikin sauƙi. To mu shiga mu ji me malam zai ci. Malam ya ce, fahuna, to a nan, ishtarata Allahu azza wa jalla, Allah ya yi kafa sharaɗi mai girma da ɗaukaka, lisubutil ukhuwati, dangane da tabbatar ‘yan uwantaka, fiddini, a cikin addini. Annabi ya sharɗanta sharuɗa salasata shuru, sharuɗa guda uku. Allah, subhanallah, Allah ya sharɗanta sharuɗa guda uku kafin tabbatuwar ‘yan uwantaka a cikin addini tsakaninmu da wa'ancan mutane da muke yaƙa. Sharɗa guda uku. Na farko, at-taubatu, su tuba, mina shirki, daga shirka. Asani, na biyu, iqamus salati, su tsaida sallah. Athalis, na uku, ita'uz zakati, su bayar da zakka. Wannan ba su ne sharuɗan ba? Idan suka cika, me zai faru? ‘Yan uwantaka a addini. Idan wa'annan sharuɗan ba su faru ba fa, ‘yan uwantaka za ta faru? A'a. Yawwa. Malam ya ce, iza takhallafa, idan aka rasa, wahidun, abu guda ɗaya, min hazihi thalasa, daga cikin waɗannan abubuwa guda uku, lam yujadil jawabu, to ba za a samu jawabu sharɗi ba. Me jawabu sharɗi? Fa ikhwanukum fid din, ƴan uwanku ne a addini. Idan babu ɗaya daga cikin wa'ancan abubuwan guda uku, to fa babu wannan maganar. Allazi huwal ukhuwa, wanda jawabu sharɗin nan shine al ukhuwa fid dini, ƴan uwantaka a cikin addini. Malam ya ce, duk wannan bayanin da na yi, adribu mathalan, zan buga maka misali, yuwaddihu al'amra, da zai ƙara fito da abu fili.
Qultu, malam ya ce, kai malam ya ce, law qultu, da a ce zan ce, ko kuma law qulta, da a ce za ka ce, kai mai sauraro na, ka ce iza zaraka fulanun, idan wane ya kawo ma ziyara, ba sharaɗi na ɗaya ba da kafkafa, wa a'taka kitaba, ya baka littafin, sharaɗi na nawa? Wa a'taka kitabal fulani, ya baka littafin wani, shine alfulani wani, ya baka littafin wani. Kamar yanzu ka ce idan wani ya kamun ziyara kuma ya bani littafin Ibnu Hazmin, ba sharaɗi biyu ba? Wa qara'atuhu, kuma na karanta littafin, ba sharaɗi na uku ba kenan? Eh, to akrimuhu, akrimuhu, zan karrama shi. Kaga me jawabin sharɗi? Zan karrama shi. Me sharaɗin? In ya kawo ziyara, in ya bani littafin wani, idan na karanta littafin, to zan karrama shi. Wannan zan karrama shi shine jawabin sharɗi. Sai ya yi wancan abun guda uku sannan za ka yi man wancan karramawa. To malam ya ce hazihi salasun, to gashi wannan sharɗa ne kasa guda uku. Ice lau zaraka, da a ce shi wannan mutumi zai kama ziyara, ya cika sharaɗi na ɗaya. Walam yu'tika alkitaba, amma fa bai baka littafi ba, to fa innaka la takrimuhu, ba za ka girmama shi ba. Saboda me? Saboda bai cika sharaɗan ba. Ya baka littafi, ya kama ziyara, amma bai baka littafi ba. Tunda bai baka littafi ba kuma ba zai yi ka karanta littafi ba, saboda haka ba za ka abu ba. Sai ce lau qala laka, da zai ce da kai limaza lam takrimni, limaza lam takrimni, me yasa baka girmama ni ba bayan kaya alƙawari? Sai ce aqulu, sai na ce da shi li'annaka lam tafi bi sharti, saboda baka cika sharaɗi ba, baka cika sharaɗi ba. Sharaɗin shine sai ka kayan ziyara, sai ka bani littafin wani, sai na karanta littafin, sannan zan karrama ka. To kawai iyakan ziyara kai, baka bani littafin ba, baka cika sharaɗi ba, saboda haka ba zan karrama ka ba. Malam ya ce lauzaraka, da kuma zai kama ziyara, wa a'takal kitaba, kuma ya baka littafin, lakinnahu, sai dai shi ɗin mana aka, sai ya hana ka min ƙira'atihi, daga karanta littafin. Yanzu ya ka ziyara, ya kuma baka littafi, saura sharaɗi na uku, karanta littafi, sai ya hana ka karanta littafin. Malam sai ya ce fa innaka la takrimuhu, to ko ba za ka girmama shi ba, saboda ai sharaɗi bai cika ba. Walau ƙala, da zai ce da kai limaza lam takrimni, me yasa baka girmama shi ba? Aqulu, ice sai na ce da shi li'annaka lam taqum bi sharɗi, saboda ai baka tsayu da sharɗan da aka kafa guda uku ba, sai ka zo da guda biyu. Malam ya ce iza zaraka, idan ya ziyarce ka, wa a'taka kitaba, kuma ya baka littafin, wa makanaka, kuma ya baka dama min qira'atihi, ka karanta wannan littafin, fa qara'atahu, kuma ka karanta littafin, fa idhan, to a wannan lokaci yastahiqqul Ikrama, to ya cancanci a karrama shi saboda ya cika sharaɗi. Duk fa akwai inda malam yake so ya sauka, akwai inda malam yake so ya sauka. Malam ya ce in dai ka fahimci wannan bayani nasa, fil ayatil karima, a cikin wannan aya da muka karanta, fa in tabu wa aqamus salata wa atawuz zakata fa ikhwanukum fid dini, a cikin wannan aya shine fil ayatil karima, a cikin wannan aya mai girma, in tabu, Allah ya ce idan kuka Tuba, wa aqamus salata, kuka tsayar da sallah, wa atawuz zakata, kuka bayar da zakka, ko kuma in tabu, idan suka tuba, su suwa? Su mushrikai, wa aqamus salata, suka tsaye da sallah, wa atuz zakata, kuma suka bayar da zakka, ba sun cika sharadi guda uku ba? To istahaqqu, sun cancanta, ayyakunu, su kasance, ikhwatan lana, ƴan uwa a gare mu. In suka tuba, suka tsaye da sallah, suka bayar da zakka, to sun cancanta su zama ƴan uwanmu. Fa in lam yaqumu bi hazihi al-awsafi, amma idan ba su tsayu sun kawo bi hazihi al-awsafi, wannan sifofi guda uku, wa'annan sifofi al-thalathati guda uku ba, lam yastahiqu, to bisu cancanta ba, ay yakunu ikhwatan lana, su zama ƴan uwa a gare mu. Ana ganewa? Ana ganewa? Idan ba su zo da wa'annan siffofi guda uku ba da Allah ya lissafa, tuba, tsayar da sallah, bayar da zakka, to ba ƴan uwanmu ba ne a addini. Wai mun kwa gane? Yawwa. Fa in lam yaqumu bi hadhihi al-awsafi thalathati lam yastahiqu ay yakunu ikhwatan lana, ba su cancanta su zama ‘'yan uwa a gare mu ba, fiddini, a addini. Wala tantafil ukhuwatu, kuma ita ‘'yan uwantaka, fiddini, a addini, la tantafi, ba ta koruwa, illa bil kufri sarihi, sai fa da kafirci mabayyani. An kwa gane? Bayan da za a yanzu ka kalli wani mutum ka ce, wane kai ba ɗan uwana ba ne a addini. Wannan yana nufin ko dai kai kafiri ne ko kuma shi kafiri ne. Bayan da za ka yi ka kore ‘yan uwantakar addini tsakaninka da wani, illa bil kufri sarihi, sai da kafirci ƙarara. An kwa gane? An gane inda malam ya sauka? To tunda yanzu mun yadda da mu da ku, da za su tuba su ƙi yin sallah amma su bayar da zakka, sun cika sharaɗi? Ba su cika sharaɗi ba. Tunda ba su cika sharaɗi ba, to jawabu sharɗi kuma ba zai yiwu ba, ba ƴan uwanmu ba ne a addini. To ko tunda Allah ya tabbatar da ba ƴan uwanmu ba ne a addini, to kenan arna ne, saboda ba zai yiwu a ce ba ƴan uwanmu ba ne in dai musulmi ne. To yaya wanda shi kuma ya tuba, ya tsayar da sallah, ya hana zakka? Shi ma yana can. Yawwa. Kun san fa tsaye da sallah ya fi sauƙi fa akan ba da zakka. Wallahi tsaye da sallah. Allah ya shiryar da mu. Na'am? Eh? Wani in tambaya, kasan tunda da ike a wajen karatun namu da unguwan namu akwai Fulani da yawa, wai ko suna fito da shanun nan zakka? Ba sa yi ko? Oh, shanun ba su da yawa. Ba su. Yanzu ba wanda yake da sanuwa 15? A in za su yi zakka, su yi zakka. Na. Wato fa da yawa wasu lokuta fa in Allah ya baka a talaka ku, kawai ka gode mar, ka ci gaba da bauta masa. Wallahi wani dukiya ce take fitar da shi daga musulunci. Wallahi ba dan ita ba, in ka kalle shi za ka ga ba wani abu da yake da zai kai shi wuta. Yanzu akwai masu dukiyar da masu kuɗin da in ka kalle shi, in ban da hana zakka da yayi, bai da wani aiki da zai mutu saboda shi a ce wai ana tunanin Wannan zai kai shi wuta. To kuma yanzu dai kun ga yadda muka zubo karatu. Fa in tabu wa aqamus salata wa atawuz zakata fa ikhwanukum fid din. Malam ya tsawaita numfashi yana ta bayani cewa in fa sharaɗi ɗaya bai cika ba, to fa babu ƴan uwantaka a addini. Shi kuma ƴan uwantaka a addini ba a cewa kai ba ɗan uwanmu ba ne a addini, sai dai fa in ka kafirta ne ƙarara. Wannan ya zo shine dalilin cewa ko da mutum ya tuba, ya ba da zakka, amma sai ya ƙi yin sallah, to kafiri ne. To kuwa haka yake idan da zai ƙi ba da zakka, ya tuba daga shirka kuma yana yin sallah, amma ya hana zakka, to shi ma fa sharaɗi bai cika ba, babu jawabu sharɗi, ba ɗan uwanmu ba ne a addini kenan, arni. Kamar kuma wanda shi ma a cikinmu, shi kuma za a ga gashi yana yin me? Gashi yana yin sallah kuma yana bayar da zakka, amma kuma fa bai tuba daga shirka ba. Ɗan uwanmu ne a addini? A'a, yana sallah, yana ba da zakka, amma bai tuba daga shirka ba. Shi ma dai ba ɗan uwanmu ba ne a addini, ba musulmi ba ne. To da menene? Ka san wani lokacin na tsaya ne ina ta wannan bayanin saboda akwai za ga ana wani ɗan yi wa wanda ya hana zakka rara gefe, ana ɗan bashi mafaka. Da menene a wannan ayar za a kafirta wanda ya ƙi yin sallah, a ce ai sharaɗi bai cika ba, saboda haka ba ɗan uwanmu ba ne a addini, kafiri ne? Shi kuma wanda ya hana zakka a ce a shi banda shi, a ɗan uwanmu ne a addini. Da menene wanda bai tuba daga shirka ba, yana shirka amma kuma yana sallah, yana ba da zakka, mu ce mar a ai tunda yana sallah ya kai, tunda yana shirka kafiri ne shi, koda yana sallah, koda ya bayar da zakka, tunda bai tuba ba, bai cika sharaɗi ba, muka kafirta shi, amma shi kuma wanda ya hana zakka mu bashi mafaka? Da menene? Babu. Fa in tabu wa aqamus salata wa atawuz zakata, to fa ikhwanukum fid dini. Malam ya ce wala tantafil ukhuwa fid dini, a ‘yan uwantaka a addini ba ta koruwa illa bil kufri sarih, sai da kafirci mabayyani. Li'annal insana, saboda shi faɗan adam, mahma asa, duk yanda ya saba wa Allah, fa huwa akhuka, shi ɗin faɗan uwanka ne a addini. Lauzana, da zai yi zina, wa saraka, ya yi sata, wa sharibal khamra, ya sha giya, wa qatalan nafsa, ya kashe rai. Wai da Allah kun san me yasa in an zo irin gaban nan nake misali da Bello Turji? Wannan duk ba ayyukan Bello Turji ba ne. Yayi zina, yayi sata, ya kashe rai, ya sha giya. Kullun shaye-shaye suke yi. To ka kalli malam ya ce lauzana, da mutum wanda yake mumini musulmi baya shirka, lauzana, da zai yi zina, wa saraka, yayi sata, wa sharibal khamra, ya sha giya, wa qatalan nafsa, ya kashe rai, fa huwa akhuka, dan uwanka ne a musulunci, kana so ko baka so. Na a to kaga su Bello Turji in suna shirka ba ma magana su. Shi yasa duk sanda zan yi misali da shi ai sai na ce in baya shirka. To sannan kuma bari in ƙara mana wani abu dan kada maɓarnata su fakewa wannan. Shi kuma wani abu da Allah yake yi, da wuya zai yi matuƙar wahala ka samu wanda zai haike wa waɗannan zunuban Allah ya bar shi baya shirka. Sai Allah ya gadar da ya yi shirkar da za ta dawwamar da shi a wuta. Shi isa ba mun karanta da ku ba a karatun tauhidi cewa shi imani yazidu wa yanqusu, Yana ƙaruwa, yana daɗuwa. Yazidu bi ta'a, yana ƙaruwa in kana wa Allah ɗa'a. Wa yanqusu bil ma'siya, yana raguwa idan kana saɓa wa Allah. Ɗaya daga cikin magabata ice kai, har in kana ta saɓan Allah, kana ta saɓan Allah, sai an wayi gari babu ko da misƙala zarratin na imani a zuciyarka, ya fita tas. To a lokacin sai kuma ka afka shirka, shikenan sai mutum ya mutu sai ya dawwama a wuta. An kwa gane? Yawwa. To amma in dai bai kai matakin shirkan ba fa, fa huwa akhuka. Shi isa a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ba mumini zai shiga aljanna wa in zana wa in saraka, ko da yayi zina yayi sata. Abu Zarrin ya ce wa in zana wa in saraka, ya Rasulullah, ka duba fazancen nan ca kai wa in zana wa in saraka. Yace wa in zana wa in saraka. Ya ƙara cewa wa in zana wa in saraka fa, ya ce wa in zana wa in saraka, ko da ana turmuza hancin Abu Zarrin a ƙasa. Bi ma'ana ko kana so ko baka so. Amma me sharaɗin? Mumini ne, mumini ne. To kuma na ce matsalar ita kuma zinar da satar, in dai za ka haike mata kuma za ta ƙarar da imani daga zuciyarka, sai ka wayi gari kuma kana shirka. To kuma lokacin ba maganar ka shiga aljanna. Kaga kenan za mu fahimci ashe wa in zana wa in sarakan Annabi yana maganar wanda ya tuba, yayi ya firgigit ya tuba ya daina. An gane? Ba wanda ya haike masa ba. Malam ya ce sannan wannan yana ƙara nuna ma ashe hanyar Ahlus sunna hanya ce ɗaya. Da Allah ba da ku muka karanta a wasu littattafa aka irin wannan maganar ba? Yawwa. Malam ya ce a'a, wala rubbama ba'dun nasi, ya ce watakila wani daga cikin mutane yastaghribu haza, yaga wannan abun ai abun mamaki ne a ce mutum yayi zina, yayi sata, ya sha giya, yayi kisan kai, amma a ce wai dan uwanmu ne. Malam ya ce wani zai iya yin mamakin wannan magana. Kaifa ya fa'alu hazihil jara'im, yaga cewa ta ya za a yi mutum ya aikata irin waɗannan zunubai alkabira masu girma, wa ma'a zalika, tare da haka ya kunu akhallana, ya zama ɗan uwa a gare mu, ta ya za a yi haka? Malam ya ce to wani zai iya wannan bayanin. Malam ya ce na ƙulu, to sai mu ce, to a ne ya kamata mu tsaya. Muka dawo wani satin sai mu ɗora, malam zai kafa mana hujjoji da suke nuna cewa ko da mutum ya saba wa Allah, matuƙar ba shirka yake ba, har yanzu ɗan uwanmu ne a addini. Amma dalilin da zai sa a ce kai ba ɗan uwanmu ba ne a addini, wannan yana nuna mutum kafiri ne. Abinda na faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abinda na kuskure ko tuntuɓan harshe Allah ya yafe min. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.